اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بسفر. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتهدري إفادة بالمهدر تأتي لنا بالسفر. وبعد، hadaran babban shehunmu mai amfanar da mu, malaminmu mai karantar da mu yau da kullum, limamin Aboabo gaba ɗaya, Sheikh Muhammad Tayyib Abubakar Al-Kutubi radiyallahu anhu, hadaran manya-manyan malumanmu a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Majma'u Shabab Tijaniya Al-Islamiyya, hadaran sarakuna da ke tare da mu, akwai sarkin fadan Gwanjawa tare da mu, akwai limamin Wangarawa na Ashanti Region tare da mu, akwai sarkin samari na Aboabo baki ɗaya tare da mu, da dukkanin fadawa, yan uwana almajirai, iyayena maza da mata, wayanda ke sauraren mu a nan da wayanda ke sauraren mu a gida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko kafin shiga a cikin maudu'i da aka bani, zan yi magana akan almaziyatu wal afdaliya. Na samu umarni cewa ga matsala da aka bani, in fara ba da jawabin wa'annan matsalan nan, sa'an nan in ci gaba da abin da ke gaba. Farko tambaya shine, menene hukuncin wanda bai iya karanta hutuba na wazifa ba? Hutuban da muke yi, Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un, ko kuma wani wannan, wanda bai iya ba, me hukuncinsa? Kuma in bai iya ba, me zai karanta? Alhamdulillah, abin da ake ce wazifa shine niyya, sa'an nan da ainihin a'udhu billah da bismillah da fatiha da istighfari da muke yi 30, sa'an nan da salatul fatihi 50, la ilaha illallah 100, salati mai suna jawharatul kamali 12. Wannan bayan shi sai a cika da ainihin subhana rabbika da inna Allaha wa malaikatahu. Wannan shi ake ce ma wazifa. In kai ka gama, shikenan ka gama wazifa. Ba dole she ka iya hutuban ga ka karanta ba. An so ne, an so ne ka karanta. Kuma ma'anar hutuban nan addu'a ne, ba dole she ka yi addu'an da larabci ba. Cira hannunka bayan wazifa, roki abin da kake so wurin Allah, Allah ya yi maka. Ka fada ko da da gwamnati ne, in kai Allah ya ji. Balle ma da gwanjanci kai, in da gwanjanci kai ya fi saurin karɓa. Alhamdulillah. To, shi yasa wannan Allahumma anta al-awwal, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ne ya tsara muna wannan addu'a irin haka, dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muka kama wannan muke yi. Kamar misalin dai sallar gawa, bayan kayi kabbara, addu'o'i da ake yi, kai maluma sun ce maka an so mutum ya yi addu'a bima ta yassara, abin da ya sawwaka. Amma sai malam mai Ashmawi ya ce maka wastahsana Ibnu Abi Zaidi fi risalatihi. Malam Ibnu Abi Zaidi Kairawani ya kyautata a cikin littafinsa Risala, sai ya kawo addu'o'i nan da yawa, ya ce in ka yi wannan yana da kyau, amma bai ce maka dole ba. Shi yasa jawabi, hutuban nan ba dole ba ne. Ka cire hannu ka yi addu'a, Kowane addu'a ka iya, Allah ya karɓa. In ma baka iya wani addu'a ba, yi jami'ul du'a'i, rabbi yassir wala tu'assir. Sa'annan ana cewa wanda ya bar wazifa kwana 3, babu makawa dole ya je a masa tajdidi. Eh, wannan haka ne, kuma ba kan son zuciya ba, sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Wanda ya bari so uku ya walakantar da alkawari da ya yi. Ji Annabi wai man nazara an yuti Allah falyuti'hu, wanda yayi baka ya ce zai bi Allah, kai ne ka sa kanka za ka yi ibada. Ji Annabi ko ka yi ibadan nan, wa man nazara an ya'siyahu fala ya'sihi. Shi yasa alkawari ne ka ɗaukan makanka, shi kai kwana 3 baka yi ba, ana buƙatar ka je a yi maka tajdidi. Saboda me? Ka bar sharati, amma baka yi gaban, ina nufi baka shiga cikin jama'a ba. An ce maka sharati ne shiga cikin jama'a, shi yasa ka je a yi maka tajdidi, ka fara shiga a cikin jama'a saboda ka kula da shurutu. Amma in sam ka bari ne kwana 3 baka yi ba, ka biya, ka biya a duniya ya tashi, baka biya ba Allah ya tambaye ka, domin innal ahda kana mas'ula. Na'am. Sa'annan ina hukuncin wanda ya bar shi wazifa kenan saboda wani uzuri kamar tafiya da waninsa? Wanda barinsa ban san abin da mai tambaya ke nufi ba. Barin shi cikin jama'a ko dai barin wazifan sam bai karanta ba. In ya dace barin shi cikin jama'a ne, wannan lalura ne. In kai kai kadai Allah ya karɓa, sai dai falalar jama'a ne baka samu ba. Amma sam sam in wazifa ya wuce ka da wani uzuri, in uzurin nan ya zo ya kau, ka biya. Wanda shine abin da maluma suka tabbatar. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Shi kwana 3 nan, wato sai dace tafiya kake sai ka bar shi kwana 3 sai ka yi ka aiki, to shi ma sai ka nemi.
Wai shi kwana 3 nan sai ya dace tafiya ne kake yi, baka samu jama'a ba, ka yi cikin jama'a ba, wannan shi babu laifi, amma an so ka je a maka tajdidi. Wannan shine bayani. Ko kafin haka na manta tambaya, an yi tambaya kafin mu fara, ban bar ka rubuta ba. Wai wani ne yake tambaya, wai shin wai ya gani cikin Jawahir Ma'ani an ce Shehu Tijjani ranar lahira za a ajiye mimbari guda biyu, ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zauna a kai, ɗaya kuma Shehu Tijjani. Ya ce shin gaskiya ne magana yana cikin Jawahir Ma'ani haka? In kuma yana cikin Jawahir Ma'ani, shin mu ‘yan tarika mun yarda da wannan magana? In kuma mun yarda da wannan magana, menene marikanmu? Ina fada zuwa ga wanda ya yi wannan tambaya da sauran jama'a, gaskiya ne wannan magana yana cikin Jawahir Ma'ani, kuma haka ya tabbata. Zan zo in karanto wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da har Albanin munkirai ya ce hadisin nan hadisi ne mai kyau. Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna ranar lahira akwai wasu bayin Allah, su ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, amma ranar lahira annabawa da shahidai ma suna burin da a ce sun samu matsayin waɗannan mutane. Ya ce waɗannan mutane za ka samu husakunsu na haske, ya ce alama nabira min lu'lu'in, za a dora su akan wasu mimbari na allu'lu'i. Lokacin mutane yafza'un nasu wala yafza'un, mutane na cikin firgita na tashin kiyama, su wa'anda bayin Allah ba su firgita. Wani balarabe kawai ya zo ya durkusa gaban Annabi, ya ɗauki taku hannunsa biyu ya dora kan cinya Annabi, ya ce ya rasu Allah, Mutane ba annabawa ba, ba shahidai ba, amma har annabawa ma ranar alkiyama za su yi buri da ce sun samu matsayinsu. Sifhum lana ya Rasulullah. Wani ruwa ya ce inna atuhum lana, ya manzon Allah sifata mana su. Sai manzon Allah ya ce su ne wasu bayin Allah, kabilu kabilarsu daban-daban ne, ba zumunci da ya hada su, amma suna haɗuwa cikin Allah, su rabu a cikin Allah. She annabi ya kawo ƙarshe ya karanto hadisi ya aya, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. To wanda ka ce to ai yana nufin waɗanda waliyai duka kenan. To me yasa kuka ce Shehu Tijani kare? Eh, mu Shehu Tijani muka sani, shi ne shugaban waliyai, shi ne Allah ya bashi matsayin khatmul aqtabul muhammadiyyin. Wannan kuma yadda mu da wannan ba son zuciya ba ne. Ka je ka nemi littafin babban malamin hadisi Hakimu Turmuzi, yana da littafi sunan littafin Khatmul Awliya'i. Je ka nemi wannan littafi, malamin hadisi ne o, ba malamin tarikan Tijaniya ba ne, balle ka ce kaza. Ya sunan littafi kenan Khatmul Awliya'i. Ka je ka duba ababen da ya kawo, hadisai da ayoyi da ya yi magana da siffar wanda yake Khatmul Auliya, ka san kamar Shehu Tijani shine Khatmul Auliya. In baka da littafi ka zo mu nuna maka. Wannan shine magana. Da'ima muna gayawa mun za mu yi wa'azi, malamin da ya san ya yarda da kanshi kuma yana da ja game da tarikar Tijaniya, wallahi a shirye muke, albarkar shehannanmu, ya zo mu tattauna da shi. In bai iya zuwa, ya turo wani almajirinsa da ya yarda da shi ya zo. In bai da wannan almajiri, ya rubuto ya ba yaro ya kawo mana, mun karanta mu ba shi jawabi. To tun da muka fara ba mu samu wani ya zo ba, sai ya gaji gidan rediyo ana cewa, ko kuma mutum ya samu masallaci shi ya ce koshi, ya samu gidan fira ya zauna yana cewa wai aini ni ban zama da ya ƙananan maluma, manyan manyan maluma su nake buƙata, ba ƙananan ba. Tare da cewa ni ga da nake magana, kani na ma ya girme shi da shekara 3. Kani na ya girme shi da shekara 3. She za wanda ya yi daga kai she ya zo, she ka ce ai na je na kure su. Wanda shi ne magana da muke yi, Allah ya sa mu dace. Jama'a, mu muna ba da hujjoji ne, Alkur'ani, hadisi, mai hankali ya yi ba kanshi, ya ɗauki ya yi ba kanshi, ya ba kanshi hujja, ka yanke hukunci. Ba mu tilasta wani ya yarda da abin da muke faɗi. Shiriya na Allah ne, amma kai mutum kamar a riƙa wasa da hankalinka. Kamar yadda muke magana ranar mai fasir, na yi wanga magana yau washe bayan mun tashi auren Malam Katibu, wani ya yi tambaya, wasu suna gaddama bayan mun gama batun bid'a da muka yi, wai na ce kaza kaza. Abinda muka ce, duk wanda ya ce ba wani bid'a hasana, to ya tabbatar tahajjud da muke yi cikin watan azumi, ba hadisi ɗaya da ya gwada annabi ya taɓa yin tahajjud yadda muke yi ga. In kuma malami na da hadisi, ya kawo hadisi ya gwada mana gashi annabi yadda muke tahajjud zamanin mu ga yayi. Wallahi ba shi. Annabi hadisi in ka duba cikin fiqh sunna ko fiqh wadi, duka cikin littattafan hadisi ka gani, idza dakhala ashrul awakhir, ka goma ƙarshe ya zo, annabi shadda da mizara, yana shishiryawa, bi ma'ana wai yana take kwarjallinsa, bi ma'ana yana shiryawa ne saboda ya tunkari ibada. Wa ai kaza ahlahu, in annabi ya tashi yana tare iyalinsa ne, matan shi da yaran shi su yi. Shi yasa duk wanda ya yarda ba wani bid'a hasana, duk wani bid'a dalala ne, wanda ya yi kuma ya shiga wuta. Kai da kai wasa ka bi shi tahajjud, kai dan wuta ne. Hujjar mu kenan. Amma mu mun yarda akwai bid'a hasana. Shi yasa masallacin da suka yarda akwai bid'a hasana, tahajjud da suke.
Ne hasana, in ka bi su yayi, amma wanda bai yarda ban ka bi shi ba ka da sallah, kuma kai ya wuce ne. Saboda me? Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Alhamdulillah, al-maziyatu wal afdaliya shine mawdu'in da aka bani. An ce maziya, aka ce afdaliya. Da farko, me yasa za mu yi magana akan maziya da afdaliya? Wahabiyawa munkirai sun dame mu, har gidan rediyo kana ji, kaji yan Tijaniya sabon kuma maganar da suka fito da shi, wai waliyi ya fi annabi. Jama'a, wanda ya yi magana shi ya kamata a tambayi, ko dai wanda ba shi ya yi magana ba. To abin da muke gaya wa jama'a, mu 'yan tarikar Tijjaniya, imaninmu ya yarda Allah da yake halitta bai taba yin halitta kamar mutane ba. Don shi da kanshi ya ce wa lakad karramna bani Adam alal alamin. Hakika ni Allah na daraja mutane akan dukkan talikai. In dai kai ba mutum ba ne, to mutum ya fi ka. Domin an ce alam kullu masu wallah, duk abin da ba Allah ba alamun ne. To in dai ba mutum ba ne, to mutum ya fi wannan abin. Cikin mutane sai Allah ya kalli mutane ya sake zaɓen wasu, ana ce musu annabawa, al'anbiya'u. Annabawa maluma sun ce adadinsu 124,000, 124,000. Waɗanda annabawa sun fi dukkanin halitta waɗanda ba annabawa ba ne. Mu ji da kyau. Wanda kuma ake ce ma annabi shine insanun hurrun min bani adama auha Allah ta'ala ilaihi bi shar'in ya'malu bihi, fa in umira bi tablighihi sara rasulan. Idan fa kullu rasulin nabiyyun wa laysa kullu nabiyyin rasulan. Wanda ake ce ma annabi shine mutum ne, ɗa ne a cikin ɗiyan annabi Adam, wanda Allah ya yi masa wahayi da shari'an da shi kada ya yi aiki da shi. Shi ake ce ma annabi, prophet. In an hore shi ya tashi ya je ya yi kira zuwa ga Allah, ya zama manzo. A cikin annabawa da Allah ya kalle su, sai ya zabi kuma 313, ana ce musu manzannai. Manzannai da sun fi annabawan da ba manzannai ba. A cikinsu su kuma sai Allah ya sake zaba, ya zabi biyar daga cikinsu. Biyar ga sun fi sauran manzannai, sun fi sauran annabawa. Su ake ce ma ulul azmi minar rusul. Wani malami yana fada ya ce Muhammadu, Ibrahimu, Musa kalimuhu, fa Isa fa Nuhun, hum ulul azmi fa'alami. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Nuhu, sa'an nan da Annabi Isa, su ne ake ce ma ulul azmi. Su biyar da sun fi sauran manzannai, sun fi sauran annabawa baki ɗaya. Wannan shi ne ya kamata dukkan musulmi ka tabbatar da wannan. Mu ɗan tarika Tijaniya, abin da muka imanin mu kenan, ai kan wanga akida muke. A cikin su biyar da kuma Allah da ya kalle su sai ya sake zaba kuma, she ya zabi ɗaya wanda yake ya fi su duka, ya fi halitta gaba ɗaya, shi ne wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. She an Allah ya gaya mana tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Je ka duba tafsirai, wai Suna cewa warafa ba'dahum daraja, shine Annabi Muhammad, Allah ya ɗaukaka darajar shi akan sauran annabawa da manzannai baki ɗaya. Shi yasa bayan annabawa da manzannai, in ana saukowa kasa, sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai su. Mu ɗan tarika Tijaniya, ka ji da kyau, mun ce sahabban Annabi ba wanda ya kai su. Muna da hujja. Shehu mu Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi wannan zance. Ka duba cikin Yaqutatul Farida, Sheikh Muhammadu Nazifi, mun yarda da wangan littafi, don ka san mun yarda da shi. Kowane Lahadi zuriya muna karanta wangan littafi, muna bayani a kai. To me yasa an kaji wani zance ba za ka yi mana adalci ba? Imanin mu ɗan tarikar Tijaniya, Sheikh Muhammad Nazifi ya ce, fala matma'un fi naili fadli sahabati wa dariki maqamihim li kulli khaliqati فأعمالنا معهم كما قال شيخنا كطير القطات مع دبيب نميلتي. Yace, in ji shan Nazifi, ya ce fa fala matma'un li kulli khaliqati, babu wani abin kwadayi ga dukkan wani halitta, fi naili fadli sahabati, a cikin neman samun falala daraja na sahabbai. In dai kai ba sahabi ba ne, ko yaya kake, ba ka da abin da za ka yi kwadayi a cikin matsayin sahabbai, don ba ka samu. Wadarki makamin da riskan matsayin su ba ka samu. She ya ce fa a amaluna ma'ahu, kaga ayyukan mun da ba sahabbai ba da ayyukan sahabbai. Don ka san Shehu Nazifi ba shi ya yi wanga magana ba, daga Shehu Tijani ne. Sai ya ce kama kala shehuna, kamar yadda Shehu mu Shehu Tijani ya faɗa ne, ka tsayirin qatati ma'adabi bi numailati. Wai matsayin aikin wanda ba sahabi ba da wanda yake sahabi, kamar tashin wani sunsu ana ce mishi durwa. Durwa sunan sunsun kenan, Turawa suka kira shi sandgruse. Wanda sunsu ka auna shi da ma'adabibi numailati, tare da rarrafen dan ƙaramin tururuwa. She muka buga misali zamanin ga tafiyar jirgin sama a hada shi da motokiya mai three times ga. Don Allah, akwai bambanci ko ba bambanci? To matsayin aikin sahabi kamar tafiyar jirgin sama ne, aikin wanda ba sahabi ba ko ya ya kai cikin wilaya kamar tafiyar wanga ainihin matokiya ne da muka yi magana. Shehu mu Shehu Tijjani fa yayi wanga magana. Don Allah, me yasa ba gaya ma mutane wannan? Sa'an nan don ka kara tabbatarwa, mu ɗan tarika Tijjaniya mun yarda cikin waliyai ba taɓa yin waliyi kamar Shehu Tijjani ba. Amma duk da haka, ka ji abin da Shehu Nazifi ya faɗa cikin Yaƙutatul Farida game da matsayin Shehu Tijjani. Ya koro Shehu Tijjani shi ke yi ma dukkan arifai imdadi. Shehu Tijjani shi ke kaza, shi ke kaza, duk wani falala da zai bayyana daga zatin annabawa Shehu Tijjani ke karɓa. Ya zo falala matsayin shi na katimu, duk wani abin da zai kwararo daga zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zatin Shehu Tijjani ke karɓa. Amma duk da haka, don kan ainihin wani yayi wani tunane, sai ya ce maka gaba, fama nashqal maktum madaraka anbiya walau zarratun minha lazaba tabaddati. Yace duk da matsayin da na gaya maka Shehu Tijani ya samu ga al-maktumu Shehu Tijani ma na shika bai shaki kamshin madaraka anbiya, matsayin annabawa ba ko kadan.
Kaka ɗauki Shehu Tijjani ka hada shi da wani annabi. Shehu Tijjani bai shaki kamshin matsayin annabawa ba. She ya kare maka bayani, ya ce walau zarratu, da za a ce misalin kwayan da dagi, aka ce kwayan jan kiyashi na matsayin annabawa, tabaddat, da za ta bayyana ala Shekhu Tijani, akan Shehu Tijani. Shehu Nazif ya ce lazaba, wallahi da Shehu Tijani ya narke. Matsayin annabawa, misalin kwayan jan kiyashi da za ta bayyana kan Shehu Tijani, ya ce wallahi da Shehu Tijani ya narke. Shehu Tijani ma kenan, ina ga wani wali? Don Allah, wanda suka yi wa zance kace sun fifita annabi, wani wali kan annabawa. To mun gaya maka aqidar mu kenan. Kar ka ɗauko wani zance da baka fahimci ba kana bayani akai. To shine za mu yi bayanin almaziya wal afdaliya. Wayan ga matsayin da Shehu Tijani ya samu ga ko wani wali ana ce mishi maziya. Kuma ka'ida na usul da ka'ida na hadisi, maluma sun tabbatar akwai wata ka'ida ana cewa wal maziyatu la taqtadi al afdaliya. Maziya ba ta hukunta afdaliya. In an ce wani na da maziya, kamar yadda za mu yi bayani shi nan zuwa minti 3. She suna cewa wai wani zance ne da Shehu Muzaimul Harkar Tijaniya, Allah ya kara masa lafiya. Wani maulidi ya yi zance akan wani maziya da Allah ke ba wali. Ya yi magana ya ce Allah yakan karɓi addu'an wali, bai karɓi addu'an wani annabi ba. She suna cewa mun ce ai Allah na karɓan addu'an, ya fi saurin karɓan addu'an wali ma da addu'an annabi. Wanda duka ba zancen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ake yi ba, zancen sauran annabawa. Kuma duk maziyan da wani wali ya samu, ya same shi ne albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fi sauran annabawa, shi yasa duk wani abin da wali zai samu duka daga hadara ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma maziya ne bai hukunta afdaliya cewa ya fi annabawa. Duka akwai su cikin Alkur'ani da yawa da hadisai. Mun yi magana kan biyu a ciki. Batun wurin addu'a jama'a, addu'a ba shi da wannan annabi ne, ko wannan waliyi ne, ko wannan mai sabon Allah ne, wannan mai bin Allah ne, ka hukunta a to tun da matsayin annabi ya fi matsayin wanga waliyi, ko matsayin waliyi da ya fi matsayin mai sabon Allah, Allah ya fi saurin karɓan addu'an annabin ga akan addu'an sauran, ko addu'an waliyin ga akan sauran. Kariya ne, in kai wanga tunane baka da ilimi. Shi batun addu'a, kamar yadda suke kafa hujja, wani malami da aka masa tambaya, addu'an waliyi aka fi saurin karɓa ko addu'an annabi? Shi ce addu'an annabi. Saboda me? Saboda sharatin karɓan addu'a shine tsoron Allah, kuma mun san annabawa sun fi kowa tsoron Allah. Ya kafa hujja da innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Malam, ilimin ka kamar kifin rijiya ne. Duk wanda ya fatawa ya kafa hujja da wanga aya Alqur'ani ya dai ƙoƙari, amma ba haka lamarin take ba. Wanda innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin ba zancen addu'a ake magana a kai ba. Ka duba cikin Suratul Ma'ida, muna da hafizan Alqur'ani a nan. Aya 27 kenan zuwa 28. Me Allah ke cewa? Watlu alaihim naba abnai adama bil haqq إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
إني أخاف الله رب العالمين. صدق الله العظيم. Me Allah ya ce? Ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, watlu alaihim naba abnai Adam, ka karanta musu labarin ‘ya'yan Annabi Adamu biyu, Kabil da Habil, in qarraba qurbanan, yayin da suka gabatar da abin neman kusanci zuwa ga Allah. Shi ne an ce Habil ya kasance kiwo yake yi, ya kai rago karo ya bayar sadaka, kurban sadaka na ibada ya ajiye Allah ya karɓi. Shi kuma Kabil ya je ya samu, shi kuma noma yake yi, ya kawo hatsi wanda suke ma marasa kyau. Fatuqbila min ahdihima, sai aka karɓi na ɗaya daga cikin su, shine wa Habil. Walam yutaqabbal min al-akhar, ba karɓi na ɗayan ba, shine Qabil. She hasada ya shiga zuciyarsa, sai ya ce la'aqtulannak, wallahi zan kashe ka. Yaya za a karɓi naka ba karɓi nawa ba? She shi Habib ya ce masa, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Ai Allah duk abin da kai na kurbani na ibada, Allah na karɓa daga masu tsoron Allah ne. Shi yasa wannan ana maganar kurban, ba maganar addu'a ake yi ba. In ka ɗauke shi ka ba addu'a, ka yi kuskure. To mu koma wurin addu'a, me ake duba ake karɓan addu'a? Maluma suna kawowa sharatin karɓan addu'a shine kai kaza, shine kaza, suna ce masa shurutu qabulid du'a. Wasu su ce adabu du'a. Wanda duka maluma ne suka yi ƙoƙari suka kawo, amma ba Allah ba haka yake lamarinsa ba. Allah, jama'a akwai mana shiru don Allah. Allah ba haka yake lamarinsa ba. Maluma suna cewa, kamar wani babban malaminmu yana daga cikin jawabi da ya bayar a Sheikh Abubakar Turtushi da Imam Al-Khattabi suka ce, da wasu suna da yawa maluma suka ce Allah wurin batun addu'a zancen mashi'an Allah ake yi, wurin batun karɓar addu'a batun mashi'an Allah ake yi, ba shi da mai tsoron Allah mai kaza, zancen mashi'an Allah ake yi. Sai ya ce zai yiwu ka ce mini ai gashi Allah ya ce cikin Alƙur'ani ud'uni astajib lakum. Nan da ina tunasarwa da yawan almajirai, so da yawa sai ka yi wani na cewa Allah ya ce addu'uni astajib, a'a ba ayar Alƙur'ani ne addu'uni ba, ba addu'uni ba ne, ud'uni, ud'uni. Asalin fi'ilin nan da'a ne, mudari'insa ya du'u, wanda da'a kuma fi'ili ne naqis ko ka ce mankus, kuma mankus naqis wawi ne. In ka ce da'a sai ka ce ya du'u. Shi kuma wannan in ka same shi haka sai ya dace kana buƙatar mudari'insa. Me Shehu Ibrahim ya gaya maka cikin littafin shi na sarfu, ya ce mudari'un min fa'ala sahihi fafta lada al-halqi min as-sahihi karada ar-rajulu wa huwa yazhabu wa sa'ala al-jahilu aw kayarhabu. Sai ce me wa in khala min harfi halqihi fadum. Inda muke buƙata kenan. In ka samu fi'ili madi kan fa'ala, sai ya zama fi'ilin nan ya wofinta da harful halq. Menene harful halq? Shine huruful izhar da muka sani cikin tajwid. In ka duba cikin fi'ilin ba ɗaya daga cikin wanga harufa, in za ka yi mudari'insa ainul fi'ilin nan sai ka yi shi doma, kamar qatala. In za ka yi mudari ba hanyar ka ce yaktalu ko yaktilu, sai ka ce yaqtulu. Haka da'a sai ka ce yad'u, asali yad'u yad'uwa, saboda asalin da'a da'awa ne. Shehu Ibrahim ya gaya maka irin haka in za ka yi aure, shi in za ka yi aure kowane fi'ili ana samo amrinsa daga mudari'in lahu min ba'di harfi sakin, bayan ka shafi sakin kamar da'a In ka ce yad'u, in da ka yi amrinsa, ya'un nan za ka shafe, she ya sauran dalun da sukun da un bai karantuwa dole. Sai ya ce me? Sai waltabtadi bi hamzi wasli in baqi min ba'di hasbi sakin ka tattaki. She ka fara shi da hamzatul wasli. Hamzatul wasli, wasalin da za ka bashi, she ka duba ainul fi'il nan, she ka dubi wasalin ka bashi. She yasa da'a yad'u, ainul fi'il shine ainu, me ke kai? Domma. She ka ce udu'uni. She yasa ba adu'uni ko idu'uni ba, wannan ba ayan Alqur'ani ba ne. Na ji wani mugiri yana karanta shi adu'uni. So alhamdulillah, shi batun addu'a mashi'an Allah ake, ba zance mashi'an Allah ne. Wai in ka ce muna Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ku roke ni, ku kire ni, na amsa muku. Wani wuri Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ce ujibu da'watad da'i idza da'ani. Idan mai roko ya roke ni, ni Allah ina amsa roƙon shi, zan karba. Wai to in ka ce wanga alkawari Allah yayi, in ka roke shi ya karbi, ka ce to wanga ya zama kamar wajibi, wannan ya zama kamar wajibi ne. Sai a ce maka a'a, kai ne baka fahimci ayan ba. In ji maluma, wai wannan duka yana tare da, yana rataye da mashi'a. Bi ma'ana ud'uni astajib lakum in shi'tu. Ku roke ni, in kuka roke ni zan ba ku abin da kuka roka, amma na ga dama, na ga dama. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani in shi'tu. Ina karba addu'a mai roko yayi addu'a, amma na ga dama. Allah bai masa sharati. Ka ce wai sharatin addu'a shine tsoron Allah, shine kaza. Ganin daman Allah, mai tsoron Allah yayi addu'a Allah ya ki hansa, mai sabo yayi addu'a Allah ya haushi. Jama'a, haka bai faruwa. Muna da hujja Alqur'ani, muna da hujja hadisi. Sai mu ce maka maganar da na ce shi batun addu'a ana zancen mashi'a ne, yana yiwa ka ce son zuciya ne. Koma cikin Alqur'ani, ka duba cikin Suratul An'am aya 40 zuwa 41. Me Allah ke cewa? Kul ara'aytakum in atakum azabullahi aw atatkum as-sa'atu a ghayra Allahi tad'un in kuntum sadiqin. Sai ce bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a. Inji Allah, wai ka gaya musu, ku bani labari, in azaban Allah ya zo muku ko tashin alkiyama ya zo, kuka ga azaban da Allah ya muku tanadinsa, kun kiri wani Allah, turayen da kuke bauta kuna cewa su alloli ne, kun kire su su yaye muku azaban nan, in dai ku masu gaskiya ne ku fada. She Allah ya kawo harful idrab, ya buge magana, ya ce bal, bari wa gazance, iyahu tad'una. In azaban nan ya zo suka gan shi kuru-kuru, Allah nan shi kadai za su kira, shi kadai za su roki. Fayakshifu, in kuka roki Allah sai Allah ya yaye muku ma tad'una ilayhi, abinda kuke kiran shi kuke roƙon shi zuwa gare shi nan, sai Allah ya yaye muku. Amma sai Allah ya ce insha, in ya ga dama. In bai ga dama ba fa, ku yi addu'a har ku gaji, bai yaye muku. Sa'an nan har yau ka koma cikin Alƙur'ani, a wurin batun gafarar shirka, mu duka kowa na Allahumma ighfir lana, Allah ka gafarta mana, Allah kai mana jin kai. Me Allah ya ce? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Sai Allah ya ce me? Liman yasha. Shirka ne, in an kai shirka Allah bai yafe maka. Shi ya ce amma duk wani abin da kai in ba shirka ba ne, Allah yana gafartawa. Amma shi bai tsaya nan ba, ya ce liman ya sha'u, ga wanda shi Allah ya ga dama.
Wanda bai ga dama fa yana roƙon gafara, ya roki gafara Allah ya ki gafarta mishi. Aya na uku, Allah cikin Alƙur'ani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kanshi ya tafama yadda za a yi ya shiryar da dan uwan ubansa Abu Talib. Yana faman ya shiryar da shi. Me Allah ya gaya masa? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi
Man yasha'u.
Kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ka iya shiryar da wanda kai kake so, sai Allah ke shiryar da wanda shi ya ga dama. In Allah bai ga dama ba, kana ihdina ihdina ihdina, Allah ya ƙyale ka, ko da ko ka fi kowa imani. To wannan batun addu'a batun mashi'a ne. Yaf'alu ma yasha'u yana gaban komai, duk wani sharadin da za ka yi da menene, yaf'alu ma yasha'u na gabansa. Yanzu Allah ya ce kafiri ne, mun san bai shiga aljanna ko she muka je lahira, she ga kafiri ya shiga aljanna. Me kai saka ka fada? Kai saka challenge Allah, sai ka ce Allah ba kai alkawari duk wanda bai imani ba, bai sallah ba, bai shiga aljanna ba, to ya aka yi kasa shi? Ai kai ka ce inna Allaha la yukhliful mi'ad, kai Allah ba ka saba alkawari. Sai Allah ya ce maka eh, cikin Alqur'ani nan kuma baka ji na ce yaf'alu ma yasha'u ba? Ni na ce kafiri bai shiga aljanna, kuma na ce ni ina yin abin da na ga dama, na yi abin da na ga dama, me kai saka? Shi yasa batun addu'a, sai Allah ya karɓi addu'an wali ya ki karɓan na wani annabi. Allah ya karɓi addu'an wani annabi ya ki karɓan na wani wali. Allah ya karɓi addu'an mai sabon shi ya ki karɓan wanda mai sabon shi. Mu duba cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya aiki Mu'az zuwa Sham, wani ma aka ce Yaman. Me ya gaya masa? Ya ce ittaqi da'watal mazlumi fa innaha laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Yace ka kiyaye, ka guji addu'an wanda aka zalunce shi, kada zalunci mutum balle ya maka mugun addu'a. Inji Annabi, wai don shi wanda aka zalunce shi, addu'ansa tsakanin addu'an shi da wurin Allah ba wani shamaki tsakani, da yayi addu'a direct ne yake zuwa. She hadisin Abu Huraira wanda Buhari da Muslim sun rawaito, sai ya ce shi a zalimi wanda ka zalunce shi nan, fa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsihi. In ya zama mai sabon Allah ne, sabon Allah shi ne yana kai shi, amma in ya maka addu'a ya kama ka. Jama'a, ba mu taɓa gani malami ya zauna daji ya yi nafilfili ya buga carbi ya roki Allah ya kwanta, Allah ka kiyaye garbarin dukan sharri. Barawo ya ci abinci ya tashi dare ya shige, ya ce to Allah zan fita zan je sata, Allah ka bani sa'a. Kuma ya shigo ɗakin malamin da ya yi ma malamin sata.
Shi ya fi yawa.
Ba yi haka. Yanzu ka ce mini kamar wai sharadin karɓar addu'a shi ne tsoron Allah, to me yasa Allah bai karɓi addu'a malamin bai karɓi addu'a barawo? Yanzu ka ce mini barawo ne tsoron Allah ne ya fi malamin ne? A'a, almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya. Mu komo akai magana da Za'im yayi cewa za ka ga annabin Allah yana roƙon Allah amma yana shakku cikin addu'an da yake yi, amma wali yana da garanti. Me ake nufi? Alqur'ani, hadisi. Mu duba kadiyar Annabi Nuhu alayhi salam. Annabi Nuhu ya nemi Allah ya kuɓutar da ɗan shi Kan'ana. Wa nada Nuhu rabba qala ya rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Qala rabbi ighfir li.
Ka rera muna ayan.
Allah a cikin Alqur'ani kaga ayar da Allah ya gaya mana wa قال يا رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ أن أسألك إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. صدق الله العظيم. Annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji, dana yana cikin iyalina, ka yi min alkawari ka kuɓutar da iyalina, ka kuɓutar da shi. Me Allah ya gaya masa? Ya kai Nuhu, Kan'ana ba shi cikin iyalanka. Domin me? Shin nan amalu gairu salih, amaluhu aikinsa, amalu aiki ne gairu salih, aikin da yake ba aikin kirki ba ne. Wasu maluma suka ce innahu amila gairu salihin, ya aikata aikin da ba aikin kirki ba, shi sa ba shi cikin iyalanka. Sai Allah bai tsaya nan ba, ya ce ya kai Nuhu, zai maka gargaɗi daga yau kaka kara tambaya na abin da ba ka da sani shi. Ina yi maka kashedi, na baka wani, kaka kasance cikin jahilai. Me annabi Nuhu ya ce? Ya Ubangiji, ina neman sani gare ka da naka roke ka abin da ba ni da masaniya a kansa, amma Allah wanga roko da ne ka yafe mini. In ba ka yafe mini ba, ka yi min rahama ba, zan kasance a cikin tababu. Don Allah, annabawa fa masu mai ne, ba su sabon Allah. Wali shi ba masumi ba ne. Annabin da Allah ya sawata mishi, gobe zai yi addu'a, matsayin shi fa tsakanin shi da Allah da aka mishi haka, ya kake ganin wurin addu'ar shi? Yana zai careful, yana da zai kada ya zo abin da zan roki gaba ya zamo shi ma Allah bai rufe ya bani ba, balle Allah ya sawata mana. Don ya san yayi aya ya sauko. Wali ko ya gaya maka ya roki Allah ma abin da bai dace ba, Allah ya sauko da aya ko hadisi? Babu. She ne hadisin kudusi she ya gaya maka cewa waliyin Allah a cikin hadisin nan na Abu Huraira, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsir bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa la in sa'alani la utiyannahu wa la in ista'adha bi ko wa la in ista'adhani la u'izanna. Me Allah ya gaya mana cikin wanga hadisin kudusi da yake magana waliyai, ƙarshe sai ya ce waliyin Allah, ni Allah na ransa da girma na da buwaya na, wali wala in sa'alani, in wali ya roke ni, la utiyanna, zan bashi. Allah ya sai da Allah ya rantsuwa, in wali ya roke ni zan bashi. Wala in ista'aza bi, in wali ya nemi sari sare shi, zan sare shi. Nan da Allah ya gaya mana wani abu cewa wali kaza kaza, amma duk da wannan bai hukunta waliyin nan ya fi annabi. Abinda Allah ya ba waliyin ga ana ce masa me? Maziya. Wal maziyatu la taqtadi al afdaliya. Lokaci na ya kai, amma a yi mana haƙuri don Allah, minti ɗaya zan ba da misali kan maziya da afdaliya ɗaya, sa'an nan ajiye abin magana. Misali, hadisin da na karanto da su, annabi ya ce lahira fa wasu mutane su ba annabawa ba, amma annabawa ma za su nemi da a ce sun samu matsayin wayan ga mutane. Don Allah, she annabi ya ce wayan ga mutane su ne waliyan Allah. Hadisin da Albani Mukirai ma ya ce hadisi ne ya tabbata. Don Allah, ka ce muna.
Wayan ga mutane matsayin da suka samu ga sun fi annabawa. Abin da suka samu ga shi ake ce ma maziya, amma koya suka yi ba su kai annabawa, balle su fi annabawan nan. Muna da maziyatu shakhsin ala shakhsin, muna da maziyatu makanin ala makanin, muna da maziyatu ba'd al-a'mal ala ba'd. Misali, maziya na wani mutum akan wani. A cikin Alkur'ani Allah bai ce Annabi Musa ya je ya bi walillahi ya talibci ba. Yanzu ba ka ce mana walillahi ya fi annabi ne, amma Allah ya ba walillahi da abin da bai ba Annabi Musa ba. Sai yasa aka ce ya bi shi ya je ya yi karatu wannan abin. Shi yasa maziya walillahi ya samu, amma bai hukunta cewa ya fi Annabi Musa. Ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu na ce maka shetan ya fi tsoron Sayyidina Umar da Annabi Muhammad. Ya za ka ɗauki magana ga haji kuma wani sabuwa, ya za a ce shetan ya fi tsoron Sayyidina Umar? To Annabi da kanshi ya fai. A cikin hadisi Buhari da Muslim sun rawaito, Annabi na cewa jiya yana gaya wa sahabbai, jiya shetan ya bayyana gare ni yana so ya yanke min sallah. Allah ya bani dama da na kama shi, fa'aratu an arbitahu ala sariyatin min siwari masjid. Na yi niyyar daure shi da fila daga cikin filas masallaci, amma sai na tuna zance dan uwana Annabi Sulaiman, ya ce rabbi rabbi firli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. She na saki shetan. Kaga Annabi bai nuna shetan ma ya bayyana gare shi ba. Annabi Ibrahim da ɗan shi Annabi Isma'il, shetan ya bayyana gare su lokacin da Annabi Ibrahim zai je ya yanka Annabi Isma'il, ko ba ya haka ba? Dalilin shi yasa yau muka ce maka muke jifan shetan. Kaga ba annabawa ba ne, amma shetan ya bayyana gare su yana so ya, amma bai samu sa'a ba. To kaji in ji Annabi yana fada zuwa ga haƙƙin Sayyidina Umaru, ya ce ma salaka Umar fajjan illa wa salaka shaytanu fajjan ghayra fajjihi. Ji Annabi, wai shaitan in ya bullo daga nan yana zuwa, in ya hango Sayyidina Umaru sai sake hanya yake yi, bai yarda su haɗu. Ka ce mini wai Sayyidina Umaru ya fi annabawa ba, Sayyidina Abubakar bai samu ba, ka ce ya fi shi ne? Bai fi shi ba. Na ƙarshe, bigire na samun matsayi maziya akan wani bigire. Misali, aikin haji, alƙiblar musulmai shi ne ina? Kaba. Duk inda kai sallah baka huskanci gabas ba tare da ka sani, kana da sallah? Ba ka da sallah. In an je aikin haji, ana tawafi ko ba tawafi? Ana tawafi. Akwai inda ya fi Kaba, to amma akwai inda ya fi Kaba maziya, shi ne ina? Arfa. In ji Annabi wai alhaju Arafa. In ka je kai aikin haji, kai tawafi da komai, baka tsaya Arfa ba, ba ka da haji. Jama'a, ba haka ba ne? She ka ce muna me yasa wanga dutse za a ce wai shine in ka tsaya kai kana da haji, alhali ga Kaba, ai Kaba ya fi ko ina abubuwa daraja. Ni ne zan saura Kaba ne ranar 9 ga watan Zulhijja, ni ne Kaba wurin zan saura. She ka ki zuwa Arafa, kana da haji? To mu tambaye ka, Arafa da ya fi Kaba ne? Amma Arafa ya samu wani matsayi da ake ce ma maziya akan Kaba, tare da cewa Kaba ya fi Arafa. Wal maziyatu la taqtadi al-afdaliya. Kai uba, kai talaka ne, Allah ya sa ka haifi da, Allah ya ba shi kuɗi ya zama biloniya. In an tambaye ka, kai da danka nan wa ya fi wani kuɗi, ya za ka ce? Dan nan ya fi ubansa kuɗi. Don Allah, don da ya fi uban shi kuɗi, sha ce ya fi baban shi. Abinda Allah ya ba dan nan shi ake ce ma maziya. Amma baban na da afdaliya akan dan don shi ya kawo shi duniya. Wal maziyatu la taqtadi al afdaliya. Akan haka ba mu ce waliyai sun fi Annabi ba, amma Allah ya ba waliyai wani matsayi da wani wasu annabawa ma Allah bai ba su ba. Hada wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Godiya mai tarin yawa zuwa ga shugabanmu